Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 30 a cikin wannan sura. Gabanin mu shiga karatu, muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Kano, wanda duk shekara sun saba zuwa su kawo mana ziyara wannan majalisi, sannan kuma kashe gari su wuce zuwa Gombe domin halartar rufe tafsirin ɗan uwa Malam Aminu Daura. Waɗannan matasa da suke tare da mu a yau a wannan majalisi, akwai Malam Anas Idris Muhammad, ɗaya daga cikin matasan malamai masu karantarwa, akwai Malam Faruk Ado, akwai Malam Ikrima Ahmad, akwai Malam Abdulmalik Adam da kuma Malam Abubakar Muhammad. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa musu wannan ziyara a cikin mizanin hasanat ɗinsu. Yadda suka zo lafiya, Ubangiji ya mai da su lafiya.
Amin.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Qul lil mu'minina, ka gaya wa mu'minai ya Rasulullah, yaghuddu min absarihim, su gintse idanuwansu, su gintse ganinsu, wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjinsu, zalika azka lahum, wannan shine yafi musu tsarki ko yafi musu tsarkaka, inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai cikakken sanin abin da suke aikatawa ne. Kace wannan ayar da aya ta gaba duk sun zo bayan magana akan al-istizan, wato neman izini, da dokokin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa yayin da mutum zai je ko ya je ziyarar ɗan uwansa, yadda zai nemi izini kafin ya shiga masa gida, da kuma inda aka yarda mutum ya shiga ko da bai nemi izini ba. Sai Allah ya biyo bayan wannan kuma da batun wato gintse gani ko rintse ido ko kame idanuwa daga kalle-kallen da ba su halatta ba, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala bai halatta wa mutum kallon su ba, da kuma tsare tsiraicin su da al'aurarsu daga aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu aikatawa, da kuma tsare al'aurarsu daga bayyana ta ga waɗanda ba haƙƙin a bayyana musu ita. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mu'minai, wannan doka ce da ta shafi masu imani, domin su ne suke ansa kiran Allah da manzansa, su ne suke jin maganar Allah suke aiki da ita, suke jin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aiki da su. Wanda ba mumini ba, ba a sa ran zai saurari maganar Allah ya aiki da ita. Haka muminai ake kira, kuma su ne suke da su ne wato ake buƙatar su riƙa yin ayyukan da za su haɓaka imaninsu. Duk abin da ya zo bayan umarnin Allah da umarnin manzansa yana nuna cewa wannan abin aikata shi zai ƙara haɓaka wa mutum imaninsa. Allah ce a gaya musu ya ghuddu min absarihim, su gintse wato idanuwansu, wato su rage kalle-kalle, kada su kalli abin da Allah subhanahu wata'ala bai ya je musu su gani ba. Sannan kuma wa yahfazu furujahum, su tsare wato al'aurarsu, kada su yi amfani da al'aurarsu inda bai dace ba, kada kuma su bayyana al'aurarsu ga waɗanda bai dace su ga al'aurarsu ba. A jiya mun tsaya a tambayar da muka yi na cewa Yasa waɗannan umarni guda biyu? Na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min, aka ƙara min absarihim. Amma wajen ambatan farji sai Ubangiji ya ce wa yahfazu furujahum, ba ce min furujihim ba. To a nan malamai sun faɗi maganganu daban-daban, kuma dukkanin maganganun suna ba da ma'ana ɗaya, domin dukkanin maganganun suna nuna hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya ƙara min, a can kuma bai ƙara min ba. Kun sani cewa a Alƙur'ani babu wani harafi da ba shi da gurbi, ko a ce da shi da babu duk ɗaya, babu wani Alƙur'ani. Duk wani abu da ka gani Alƙur'ani ko ya yake, to akwai dalilin ƙara shi. Babu wani abu a cikin maganar Allah wanda kawai yake ƙari ne mara ma'ana. Kowane irin ƙari to yana nuna wata ma'ana. Idan aka rage wannan ƙarin, to ma'anar za ta ragu. Saboda haka babu wani abu Alƙur'ani wanda sunan shi za'id ne, da shi da babu duk ɗaya, a'a. Shi yasa ma malaman tafsiri wani lokaci suke ladabi, maimakon su ce wannan harafin za'id ne sai su ce sila, sai su amfani da kalmar sila. To amma dai ta fuskar ma'ana idan aka koma za a ga cewa akwai dalilin da yasa aka kawo wannan ƙarin na wannan harafin. Wataƙila a wani guri an kawo, a wani guri ba a kawo ba. Kamar a irin nan duk doka ɗaya ce, amma a nan sai aka ce min absarihim, gaba kuma ba a ce min furujihim ba, sai aka ce aka sai ba faɗi min ɗin ba. To daga cikin irin ansar da malamai suka bayyana ta wannan hikima, suka ce saboda shi gani na ido, abinda aka haramta, an haramta shi ne tahrimal wasa'il. Shi ido tsani yake yi, jagora yake yi zuwa ga wani abu wanda zai yake haramun ne. An haramta sakin ganinka haka nan sakaka, saboda zai kai ka zuwa ga wani abin da yake haramun. Ba tahrimul gaya ba ne, tahrimul wasila ce. Sabanin shi alfarj, abinda ake so a kiyaye shi, a kiyaye shi kwata-kwata. Babu inda aka halatta maka ka bayyana tsiraicinka, ce a nan an halatta ka riƙa yawo tsirara, babu shi. Amma shi gani, al'asulu shi ne ma abinda aka baka dama shine kai kallo da idan da aka yi maka. Abinda ma aka yadda ka kalla din yafi yawa akan abinda aka ce kakka kalla. Abubuwan da aka yadda ka kalla da idanuwanka su suka fi yawa akan abinda su ne mustasnat. Saboda haka sai ya zanto an ƙara min dan a nuna maka cewa ba komai aka haramta maka kallo ba. An haramta maka kallon da zai kai ka zuwa ga haramun. An haramta maka kallo wanda shi ne zai kai ka zuwa ga haramun. Amma kallon abin da zai sa maka wa'azi, zai sa maka izina, zai amfanar da kai, wanda ba a haramta maka shi ba, wanda kuma shi ne ya fi yawa a abin da kake amfanuwa da kallo a shi, shi ya fi yawa wanda aka halatta maka din. To shi yasa a wajen kallo aka ce min absarihim, amma wajen furuj ba ce min furujihim ba, saboda ba inda aka bai aka yarda cewa ka riƙa yawo tsirara. A wani lokaci da aka ce ka riƙa yawo tsirara, in kaga an bayyana tsiraici, to wani abu ne na larura, wani abu ne na larura da babu yadda za a yi. Mutum yana da matsala a tsiraicinsa, ya je gun likita, dole ne likita ya ga da yayi matsalarsa, a bayyana tsiraicinsa, ko mace da 'yar uwarta mace, ko wani dai dalili da zai iya kawo haka. Amma shi gani al'asulu shine a bayyana shi. Abinda aka hana a gani din shine ɗan kaɗan. To shi yasa a can aka sa min, a nan kuma aka sa nan, a nan kuma ba a sa min ba. Saboda haka za mu ga cewa kamar tab'id ne, kamar min ɗin anan tab'idiyya ce, a nuna maka cewa ba duka gani aka haramta maka ba, wani ɓangare ne na gani aka haramta maka, wani ɓangare ne na kallo aka haramta maka, ba kowane kallo aka haramta maka ba. Akwai abubuwan da hatta ko da mata ne, akwai inda aka halatta maka kalla ɗin. An halatta maka ka kalli matan da suke maharim ɗinka ne, wanda babu aure tsakaninku, ba a haramta maka kallon su ba. Haka nan ba a haramta maka wato ka kalli macen da zaka aura ba, domin ka ga cewa ta yi maka, zaka iya aurenta ko ba za ka aure ta ba, ba a haramta maka wannan ba. Kaga shi ma wani togaciya ce aka samu. Haka nan an halatta wa alƙali ya ce matar da ta zo ba da shaida da niƙabi a fuskarta ta buɗe fuskarta, saboda ana buƙatar tazkiya. Duk mutumin da zai ba da shaida ana buƙatar a masa tazkiya, a samu waɗanda za su wanke shi cewa mutumin kirki ne kafin a karɓi shaidarsa. To idan in fuskar ta alfa take, ba za a gane wace ce ba, ballantana a yi tazkiyar ta cewa eh, wannan ya cancanta ta ba da shaida, ko a ganta a ce a wannan matar kwata-kwata ba matar da za a karɓi shaidar ta bace. To kaga anan shi ma dole A buɗe fuska. Saboda haka akwai gurin da za a iya cewa a buɗe fuskar, a kalli fuskar saboda buƙatar da za ta sa haka. Ko kuma an-nazratul ula, mutum da ya ga ya ji motsi na wani yana wucewa, ya ɗaga kai ya ga waye, ya ɗaga kai ya ga mace ce. Wannan kallon da zai na farko don ya gane mai wuce wannan namiji ne ko bai masa magana wane ne, wannan baya zama haramun. Wannan ita ce an-nazratul ula wanda an halatta wa mutum ya yi ta ko da ga mace ce wacce ba muharramiyarsa ba, ya kalle ta don iya tantancewa wace ce a gabansa ko wace take magana da shi ko wane ne yake wucewa ta kusa da shi. Wannan duk babu laifi. Kaga a nan ashe a ido, a kallo na ido, akwai abin da aka halatta, akwai abin da ba a halatta ba. Don haka wasu malamai suka ce shi yasa a nan aka ƙara min, a wani guri kuma a can gaba wajen batun furuj sai ba a ƙara min ba. Daga cikin malaman da suka kawo wannan magana akwai Ash-Shawkani a cikin littafin Fathul Qadir, akwai As-Sa'di a cikin tafsirin sa Taysirul Karim Rahman. Wajihi na biyu suka ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambaci min yayin da yake maganar kallo, saboda al-ghaddu tam ghayr mumkin. A ce ka rintsa idan ka kawai kai ta tafiya, ba zai yi ba. Ba zai yi ba a ce ka rintsa ido kowane lokaci kawai a rintsa idan ka a rufe yake kana tafiya. Wannan an kallafa maka abin da ba za ka iya yi ba, za ka cutu, kana fitowa za ka faɗa rami. Ba buƙatar a ce an maka ido kuma a hana kallo da shi. Saboda haka al-ghaddu tam ghayr mumkin, shi yasa sai ya ƙara masa min. Amma mutum ya rufe tsirecin sa, wanda ai ba wani abu ne mai wahala. Zo ko shi tsirecin ka a rufe yake, zai zama da matsala dan mutum ya rufe tsirecin sai da yawo, ba wata matsala. Amma wancan a ce rufe idan ka, abin nan, rufe idan ka ruf, da zanto haka kake yawo, haka kake shiga cikin mutane kana mu'amala da sai ba zai yi ba. To shi yasa ana aka ƙara min, a can kuma wajen furuj ba ƙara min ba, saboda abin da ake buƙata ya zama ko yaushe tsirecin ka a rufe yake, babu kuma abin da zai faru dan an ce ka rufe tsirecin ka, babu wani abin da zai faru gare ka na takuruwa ko shiga damuwa, sabanin a ce ka rufe idon ka kowane lokaci idon ka a rufe yake. Shi yasa suka ce a nan aka ƙara min, a can kuma ba ƙara min ba. Sannan wasu daga cikin malamai, wannan Ibnu Ashur ya kawo wannan a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir. Sannan wasu malamai suka ce har ila yau tana yiwa an ƙara min a wajen kallo, amma wajen furuj, tsiraici, ba a sa min ba, saboda a nuna maka na kallon wato akhaf shine yafi sauƙi, hukumun nazar akhaffu min hukmil farj. Ka kalli matar da ba matarka ba ko da sha'awa ne, ya fi sauƙi akan mutum ya zina da ita. Saboda ka kallon ya fi sauƙi ta fuskar haramci akan amfani mutum ya amfani da mace ya biya buƙatarsa, wanda ya fi tsanani. To shi yasa a nan aka sa min, a can kuma ba a sa min ba, saboda babu wanda ya halatta a mutum ya kalli abin da farjinta yanzu. Amma maharim ɗinsa ya halatta, mace da take mahram ɗinsa, ba wacce zai iya aura ba, mace da take muharramiyarsa yana iya kallanta ko da a ce ba ta rufe fuskarta ba, za iya kallon hannayenta, ƙafafuwanta, gashin kanta, dole ba a haramta masa ba. Amma ba halatta masa ya kalli wani abu da tsiraicinta ba, muharramiyarsa ba haramta masa ya kalli wani abu da tsiraicinsa ba. Saboda haka hukuncin kallo a khaf ya fi sauƙi akan hukuncin abin da ya shafi tsiraici. Wasu daga cikin malamai, wannan na uku, wajihi na uku ɗin nan, wasu daga cikin malaman tafsiri suka kawo shi, kamar Al-Kashshaf, Zamakhshari a cikin littafin sa Al-Kashshaf, kamar Abu Hayyan Al-Andalusi a tafsirin sa Al-Bahr Muhit, haka nan Abu Sa'ud a tafsirin sa Irshad Al-Aql Salim. Duk sun kawo wannan wajahi na uku da muka ambata. Akwai wani wajahi na huɗu da yake cewa saboda al-mustasna min hukm al-basar huwa kashadh an-nadir, kashadh an-nadir. Abinda aka toge aka ce kaka kalla abinda ya shafi ido shine dan kadan, wanda aka yi daka kalla din shine mai yawa, abinda kuma ba a yi daka kalla din ba su ne yan kadan, a ce kaka kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza, amma sauran abubuwan don an halatta maka ka kalla. To shi yasa a nan aka sa min, a wancan kuma ba a sa min ba, saboda a nan so ake yi tsalakin abin da ya shafi tsiraici, a tsare tsiraici gaba ɗaya. To wannan shine abin da wasu daga ciki. Akwai wajihi na biyar wanda Ba lalle mu ambace shi ba. To amma dai waɗannan wajihi guda huɗu su ne abin da malamai suka bayyana na dalilin ƙara min a gaba ta farko, a gaba ta biyu kuma sai ba a ƙara min ba. Wasu daga cikin malamai suka ce min ɗin nan libtida'il ghaya ce, libtida'il ghaya, wato maimakon ka ce min ce littab'id, kada ita libtida'il ghaya, saboda shi ido yayin da ganin ya fita akwai inda zai je ya tike, shi ne abin da zai kalla. Saboda haka daga ido wannan ganin yake fita, in wata kibiya ce zai harba, daga ido za ta fita zuwa ga inda za ta abin nan. Saboda haka sai aka fara da min absarihim, saboda kallon zai faro daga idon sa ne zuwa ga inda zai tike. Saboda haka wannan min din suka ce libtida'il ghaya ce, su ce li'anna al-basara miftahul qalb, saboda ido shine yake zuwa ya yi farauta abin da zai farauto na kallo ya kawo zuciya. Zuciya tana zaman ta lafiya, kalle kalle shi zai jawo zuciya har ta shagaltu da abin da aka je aka gano. Ila mutum yana zaune lafiya, hankalinsa kwance, yana yin abubuwansa cikin nutsuwa, amma saboda kalle kallensa ya je kallo abubuwan abin da zai zo da mishi. Saboda idan daga idan ka ne wannan abin zai fita, kuma in ya je ya farauto da abin da zai farauto kuma zuciya zai kai shi. Saboda haka al-ghadd al-ma'mur bihi huwa 'an an-nazar ila al-awra, an hana duban abin da yake al'aura ne, abin da yake tsiraici ne, ko kuma matar da bai halatta mutum ya kalle ta ba, kai dukkan wani abin da ba a halatta masa kallonsa ba, ko da kuwa wasiƙa ce, ko wasiƙa ce. Game da wasu malamai suka yi ta'abiri da wannan kutubul ghair, wani ya rubuta wasiƙa yana ɓoye-ɓoyen kayansa, ka zo ka ɗauka karanta masa ba tare da ya yarda ba. Don kai haka ka kalli abin da ba a yarda ka kalla da idanunka ba. Duk wani abin da yake sirri ne, mai shi yana ɓoɓɓoye kayansa, ba baya halatta kai ka zo ka gani ba tare da yardarsa ba. Kamar yadda baya halatta mutum ya yi laɓe, an san baya halatta mutane suna tattaunawa suna ganawa wani ya zo ya laɓe don ya ji me suke cewa. Wanda duk ya yi haka ya aikata haramu. Wannan abin da yake shiga kunnensa na sautin su tare da cewa ba sa so, kamar yana zuba dalma ne, narkakkiyar dalma ne a kunnensa, kamar yadda zo a hadisi. To haka nan kallo da ido, wani abin da bai shi baya son ka gani, to baya halatta ka yi amfani da idonka dan ka gano abin da ba a yadda ka gano ba. Saboda haka ko da mutum wasiƙa ce ya rubuta yake ɓoɓɓoye kayansa, kai kuma kai ta tunanin waccan wasiƙa sai ka ga me ya rubuta a ciki. Saboda haka bayan idonsa ka ɗauka ka buɗa ka gani, to ka kalli abin da bai halatta ka kalla ba, saboda sirrinsa ne, sirrinsa ne. Saboda haka irin wannan duka ya shiga cikin abin da ake so a kame gani ga barinsa, a kame gani ga barinsa. Duk wani abin da mai shi bai yadda a kallon masa ba, to baya halatta. A jiya da muke maganar al-istizan, mun ce al'aura da muke ta magana ba tsakaita akan al'aura ta gangan jiki ba. Duk wani abin da mutum yake sirrinsa ne, to al'aurarsa ce. Ce hatta kayan furnitures na gida, sun yana kakkare kayansa, kakkace sai ka je ka ga me ya shirya a gidansa, bai yarda ba kakkaje ka gane masa. Mace da kayan ado, kayan alatu na ɗakin ta, bace yadda a shiga a gani ba, to bai halatta wanda ce zai shiga ya gani. Duk wannan yana daga cikin abin da aka haramta maka ka kalla matuƙar ba da yadda mai shi ba. Kuma abin da Ubangiji ya sa yi wannan saboda a tsare mutunci, a tsare mutunci, kada a yi abin da zai zubar da mutunci, ko dai shi wanda yake ƙoƙarin kallo din ya je kallo abin da zai zubar masa da mutunci, ko kuma a zubarwa da shi wanda aka kalla din mutuncinsa. Duk wannan shine dalili. Shi yasa Abul Hasan Ibn al-Qattan yana da littafi Ihkam an-Nazar fi Ahkam an-Nazar. A ciki yake cewa النظر إنما حرم في محل الإجماع حذرا من الفتنة. Abin da yasa aka haramta kallo inda aka yi ijma'in haramcinsa saboda fitina, saboda zai iya zama wa mai kallon fitina. Kama haruma zina hadaran min ikhtilat al-ansab, kamar yadda aka haramta zina dan gudun kada nasaba ta hargitse, a kasa gane wannan dan wane ne, wannan dan wane ne, wannan ko ubansa ne, wannan ko ba ubansa ba ne, aka haramta wannan. Kamar yadda aka haramta shan giya tawqiran lil aql, saboda a kare mutuncin hankali, a kare hankali kada ya zanto ya samu abin da zai gurbata shi. Fa idza kana kadhalika wajaba ghadd al-basari ala kulli khaif. Duk wani wanda yake jin tsoron wata fitina, to wajibi ne ya gintse ganinsa, ya rage ganinsa ko ya kama ganinsa.
Wa haruma alaihi an yursila tarafahu fi mawaqif fitan. Duk wani guri da zai jefa masa fitina a zuciyarsa, tayar masa da sha'awa, to haramun ne. Duk kowane irin abu ne. Saboda haka ba wai sai gangan jiki kadai ba, ko da hotuna ne masu motsi ko marasa motsi, ko ya je gurin da zai ga ana yin wasu abubuwan da za su tayar masa da sha'awa, su sa masa fitina, to duk wannan haramun ne. Duk wannan haramun ne. Wannan shine ta'abirin da Allah subhanahu wataala ya wajen haramta zina, cewa la taqrabu zina, kada ku kusance ta. Ma'ana kada ku kusance ta, qurbanin zina shine itiyan la yusilu ilaiha, mutum ya zo ya yi abin da zai kai shi ga fadawa cikin ta. Daga ciki akwai kalle-kalle, akwai kalle-kalle da idanu, wanda shi zai iya jefa shi cikin irin wannan masifa. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da ghaddul basar, sannan hifzul farj. Qul lil mu'minina yaghuddu, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Sannan aka ce wa yahfazu furujahum, wanda a zahiri hifzul farj ya kamata ya gabata, saboda shine babban al'amari, ba ido ba kallo ba. Abin da muka ce kallo, wannan abubuwan da aka halatta maka kalla ma su suka fi yawa akan abin da aka haramta maka kallonsa. Ba ma duk da haka sai aka fara da maganar kallo, sannan aka kawo hifzul farji, wato tsare farji. Saboda me? Saboda albasar, an-nazar wasila ce, wasila ce, ita ce hanyar da take kai ka zuwa ga fadawa cikin laifin zina. Misali, gani da ido shine zai jawo ka zuwa ga wannan wasila ce ilal mutawassili alai. Saboda haka in aka tashi hana abu, to sai a datse wasilar, sai a dakatar da kakkan ma hanyar da za ta kai ka zuwa ga abin. Ai shi yasa Allah ce wala taqrabu zina, ya ce wala taznu ba, ya ce kan ku yi zina ba, sai ce wala taqrabu zina wala taqrabu mal al yatimi illa billati hi ahsan. Saboda haka sai aka hana ka qurbanin ma abin, ma'ana kada ka ma yi abin da zai kai ka ga ka aikata wannan laifi. Saboda haka sai aka fara hana wasila kafin a zo maganar gaya. Saboda haka adamu ghadd al-basar sababun li adami hifz al-farj. Idan ya zanto ba za a riƙe idanuwa ba, ba za a riƙe kallo ba, to wannan zai hana kuma a samu hifzul farj din da ake so, tsare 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 tsaraici din. Sannan kuma wal insanu idza atlaqa basarahu ta'allaqa qalbuhu bin nisa. Yayin da mutum zai zanto duk inda ya ga mata zai bi su da kallo, to shikenan zuciyarsa kuma za ta cika da neman matan ne. Saboda kullum ya sa idansa baya da aikin yi sai kallon su, duk inda suke gitta zai bi su da kallo. Kuma daga kallon ne za a je har a fara ƙoƙarin yadda za a matsa kusa da su, a matsa har a samu gaisawa, kuma a samu magana, har a samu haɗuwa. Kamar da Shauki yake cewa nazaratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famaw'idun faliqa'u. Dama haka matakan suke farawa ɗan kaɗan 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 har a kai ga abin da ba a so. Za a fara da kallo ne, ya kalle ta, ta kalle shi, nazara daga kallo, ana kallon kallo, fabtisama, ko ya yi mata murmushi ko ta yi masa ko su yi wa juna, fasalamun, sai kuma a fara gaisawa, an ƙara kusantar juna kenan. Da an gaisa, ina yini, ina gajiya, ina ga ina kaza kaza kaza, fa kalamun, sai kuma shiga tattaunawa. To kai ina kake, ke ina ke, daga ina ke, ba ni kaza, ba ni kaza. Fa maw'idun, sai kuma ayi alƙawari, ina za mu haɗu, fa liqa'un, sai kuma a haɗu. To kaga ashe matakin da ya kamata a fara shine matakin farko a fara dakatar da shi, shine an-nazara din. Idan aka dakatar da nazara, duk waɗancan abubuwa ba su biyo baya ba, tunda sai daga kallon ne har aka birge juna, har aka fara yi wa juna murmushi, har aka fara taunawa da juna. To amma da tun farko babu wannan kalle-kallen, to kaga ba za a kai ga samun kai cikin abin da aka hana ba. Shi yasa Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iyyakum wal julus bit turuqat, na hane ku zama akan hanya, akan hanyoyi. Ce so sabansa, na hane ku ku riƙa zama akan hanyoyi. Qalu ya Rasulullahi, ma lana min majalisina buddun natahaddathu fiha. Ya Rasulullahi, ba mu da inda muke zama mu hira sai a nan. Wato hanin wannan zai zama akwai takuruwa a cikinsa, saboda ba inda za su je su zauna sai akan hanyoyin da suka saba zama, a nan suke zama. Majalisar su nan take. In aka ce sas su zauna a majalisa, to kawai ko dai a ce su tafi masallaci su riƙa zama a cikin masallaci, ko kowa ya zauna a gidansa, ko ku gina girman da za ku riƙa zama. Wannan akwai takuruwa ta shari'a. Dukkan abin da zai zama akwai matsawa a cikinsa, To ba ta umarni da shi, in ba an yi umarni da shi za a janye. Shi yasa Annabi ke cewa laula an ashqa ala ummati la amartu bis siwaki ma kulli salah. Ba dan kada in matsa wa al'umma ta ba, da sai ce kowace sallah mutum ya zo zai yi dole sai ya aswaki. To akwai takurba, sai ya zanto kowane lokaci kana yawo da aswaki aljihunka. Da sanda ka zo sallah sai ka ɗauko shi ka yi aswaki. Annabi sai ya fasa. Haka nan lokacin da ya jinkirta fitowa a yi sallar isha'i, sai da dare ya ɗan ja sannan ya fito, sahabbansa suna ta jira, wasu ma sun fara gyangyaɗi, su ma har mai shari suke. Annabi ya fito ya ja su sallah, ya ce innahu la waqtuha laula ana shaqa ala ummati. Ce wannan shine lokacin da ya fi dacewa da a ce ana sallar isha'i, ba dan kada in matsawa al'ummata ba. Ce ba za a yi sallar isha'i ba sai ƙarfe 10 misali. To mutum yana so ya halarci sallar isha'i a masallaci, to ya zanto ba za a yi ba sai 10, kaga zai ta zama ne yana jira. Shi kuma zai yana so ya dawo da kasuwa ko daga wajen aiki, yana so ya ji gida ya huta. To sai Annabi ya ce ba dan ka in matsa al'ummata ba. To don haka lokacin da ya ce iyyakum wal julus fi turuqat, na hana ku ku zauna akan hanyoyi, sai suka koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su ne wuraren zaman mu, kuma ba mu da inda za mu je mu zauna sai a nan. To sai Annabi ya ce to tun shikenan, tunda ba za ku iya barin zama a nan ba, ku ci gaba da zama, amma ga doka, ga dokokin da za ku kiyaye. Ce idza abaitum illa al-majlis fa'tu at-tariqa haqqahu, to ku bawa ita hanyar haƙƙinta, ku zauna amma ku bawa hanya haƙƙinta. Qalu wa ma haqqu at-tariq ya rasulullah? Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene haƙƙin hanya, wani haƙƙi hanya take da shi ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah ya ce da su ghaddul basari wa kafful adha wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Ghaddul basar shine rintsa ido, kare gani, kada ku riƙa kallon duk mai wucewa ta gaban ku, wanda ta zo wucewa ku ganta matar wane ce, kanwar wane ce, yar gidan wane ce, ku zanto kuna kame ganin ku. Wani haƙƙi na farko kenan da hanya take da shi ga waɗanda za su zauna a bakin hanya. Kada su riƙa kallon masu wucewa, ai wance ce, ai yar gidan wance ce, ai matar wace ce, ai matan wane ne. Wannan kun shiga haƙƙin hanya, kun shiga haƙƙin ƴan uwanku musulmi, kuma haramun kuke aikatawa. Wani abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, kafful adha. Ku zanto kuna wato hana cutarwa. Kada ya zanto wani ya zo yana cutar da wani, kuna gani ku kusa ido, ku zama ‘yan kallo. A'a, duk sanda kuka ga wani ya zo akan hanyar da kuke zaune zai cutar da wani, to ku dakatar da shi, kan ku bari ya ci gaba da cutar da shi. Ko wani ya zo ya jefar da wani abin da kusan cewa masu wucewa za su cutu, sai ku ce ɗauki. Ko ƙazanta ce ya zo ya zubar akan hanya, sai ku ce a kwashe ta. To dole ku yi wannan. Sannan na uku, raddu salam. Duk wanda ya muku sallama wajibi ku ansa masa. Duk wanda zai zo wucewa ya muku sallama, to wajibi ku ansa masa sallamarsa. Sannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kun ga abin da ya saba wa shari'a, to ku yi magana, ku yi umarni da kyakkyawan abu, ku hana mummuna. Wannan shine haƙƙin zama a bakin hanya. Idan ba za ku kiyaye wannan haƙƙin ba, to mutum ya zauna a gidansa ko ya tafi masallaci ko zai je samu inda zai zauna, amma ba a bakin hanya ba. Wannan kuma yana nan har yanzu, duk wanda zai zauna a bakin hanya, to wannan haƙoƙin suna nan a wuyansa, suna nan a wuyansa. Masu zama a bakin hanya, kar ku ka zata kuke zama a banza, ba wani abu da aka ɗora muku. An ɗora muku waɗannan abubuwa guda biyar. Abu na farko, ghaddul basar. Kai ya zama da kuna kallace kallacen matan mutane masu wucewa, haramun ne, haramun ne in kuka yi haka. Ballantana har ku haɗa da gulma, don wasu bayan kalle-kallen kuma har da gulma ma. Duk mutumin da ya zo ya wuce sai an ba da kissa a kansa. Kaga mutumin nan da yanzu ya zo wuce shi ne kaza kaza, ai kwanaki sun yi faɗa da matarsa, kwanaki ma ya saki matarsa, kwanaki ya kama shi ya yi damfara, kwanaki ya yi kaza ya yi kaza. A dinga ba da labarin duk wani wanda zai wuce a yi ta'aliki a kansa, duk wanda ya wuce sai an yi ta'aliki a kansa. To wani haramun ne. Sannan akwai ghaddul basar, akwai kafful adha. Kar ku bari kuna nan akan hanya wani ya zo yana cutar wani, ba ku tashi kun yi wani abu na dakatar da wannan cutar ba, sai kun dakatar da wannan cutar. Ko kuma wani abin da za a yar akan hanya kuka san cewa zai cuci masu wucewa, ko wani dutse ne aka zo aka aje akan hanya, masu gittawa zai zo ya cuce su, wani zai tuntube da shi, wani zai taka, ko wata kwalba ko wata ƙazanta wani ya zo zubar, to zanto duka kun sa ido akan wannan.
Sanadin mutumin da zai muku sallama ya gaishe ku, to ku ansa masa sallamarsa, sannan kuma ku yi umarni da kyakkyawan abu, ku hana mummuna. To a shahid anan shine ghaddul basar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gaya musu cewa ku riƙe ganin ku, ku kame ganin ku. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an nazar al-fuja'a, an nazar al-fuja'a, wato gani na bazata, kallo na bazata. Ce ka ji motsin mutum, ka daga kai sai ka ga mace ce. To yaya hukuncin wannan kallon da kai na matar da ba taka ba, ba muharramiyarka ba? Me ya hukuncin wannan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a Jarir ibn Abdullah al-Bajali yace fa amarani an asrifa basari. Nabi yace to in ka kalla ka juya ka kauda kanka, ka kalla ka kauda kanka. Saboda kallon farko wanda da ba zata ba ka da laifi a nan, ba cewa ka yi laifi ka kalli matar da ba taka ba, kowace irin shiga gare ta. Amma in ka ci gaba da kallo kuma daga nan, to kuma nan ka shiga hurumin Ubangiji subhanahu wataala, ka aikata haramu. Shi yasa ya ce fa amarani an arudda basari ko an asrifa basari. Da bai ce to sai ka kauda kanka. Wanda ya fito karara a hadisin Ali ibn Abi Talib, wanda Imam Ahmad da Ad-Darimi da wasu daga cikin malamai da yawa sun ruwaito shi. Ali ibn Abi Talib yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tutbi'u an-nazara an-nazar fa inna al-ula laka wa laysat laka al-akhirah. Kada ka bibi kallo da kallo, ka kalla ka sake daga kai ka kalla, ka sake daga kai ka kalla, kada ka yi wannan. Fa inna laka al-ula, ta farkon ta halatta gare ka, kallon farkon ya halatta gare ka, wa laysa laka al-akhirah, wa inna alayka al-akhirah, na biyun kuma zunubi ne. Idan ka kalla kallon farko, wanda shine da shi zaka iya tantance wane ne yake wucewa, mutum ne ko dabba ce, gurin ka yi nufo ko a wucewa zai yi, almuhim dai kana da buƙatar ka gane mai tafiya, ka daga kai ka kalle shi, to wannan ya halatta, baka da matsala a nan. Amma in ka sake kallo na biyu, to ba naka bane. Shi yasa ce fa inna alayka, aw tarwa fa inna alayka al-akhirah, ta biyu kuma ta zama maka laifi. To wannan sahabbai suna kiyaye wannan ƙwarai da gaske da mutanen ƙwarai. Akwai Abu Nu'aym ta hanyar sa al-Mizzi a cikin Tahzibul Kamal ya fitar da sanadinsa daga Utbah ibn al-Ghazwan ar-Raqashi, wanda daga cikin tabi'ai, mutumin kirki mai bautar Allah. Yace qala li Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya ga Utba ibn Ghazwan idan sa ɗaya kubura. Sai yake cewa bali ara aynaka nafiratan, ya naga idan ka ɗaya ya kumbura, ya faru? Bige ka aka yi, bigewa kai, me ya faru da kai? Sai yake ba shi kissar abin da yasa idan sai kumbura. Sai ya ce in iltafattu iltifatatan fara'aytu jariyatan li ba'd al-jaysh falahadtuha lahdatan. Yace ina zaune haka sai na dan waiwaya, ina waiwayawa sai na ga wata kuyanga a cikin rundunar da ba ta shi ba, wato wata mata haka, sai dai ido da ido, sai dai wato ido bi da ita, na kalle ta, ta kalle ni. To wannan kallon da ya yi mata, wanda kallo ne na bazata, ba wai ya san wa zai kalla ba, juyawa haka ya waiwaya sai kawai suka yi ido bi da ita. To da ya ga haka shi kuma sai ya ce fasakaktuha sakkatan fa nafarat, sai ya mari idan nasa, wato yana ga kamar yayi sakaci, yayi laifi, da haka sai daga hannu sai daki idan nasa, tunda da ido ɗaya ya kalle ta kamar irin harara ɗin nan ne haka. Saboda haka sai ya mari idan da ya kalle ta da ita, idan kuma sai kumbura. Shi ne yake gaya wa Abu Musa, kaji kaji dalilin ido na kumbura, kaji waɗannan bayan Allah sun suka samu irin wannan ma dukan idan suke yi, ka mari fuskar kai yanzu kai. To shine sai ya ce fasarat ila ma tara, shine yanzu ka ganta ta kumbura. Shine Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce da shi istaghfir rabbaka zalamta aynaka, ka nemi gafarar Allah, ka zalunci idanka. Ai ba haka hukuncin yake ba, cewa da ka kallon ba zata shikenan sai ka bi fuskar ka kana marin kanka. Sai ka zalunci idanka, nemi gafarar Allah. Inna laha awwala nadratin wa alayka ma ba'daha. Kallon farkon nata ne, idan naka yana an halatta masa ya kallon farko, kallon tantancewa.
Amma idan aka sake yin wani kuma kai, wannan laifin yana kanka. Saboda haka yana nuna masa cewa ba dalilin da zai sa har ka wato kumburar da idanka saboda wannan. Don haka israr ala nazara, mutum ya kalla, ya kuma kalla, ya kuma kalla, ya kuma kalla, wannan kabira ce, kabira ce. Nazara ta farko da mutum zai yi tashi ce, ta biyu sagira ce. A fahimci hukunci. Ta farko ta halatta, ta bazata ce. Ta biyu idan mutum ya yi, ya aikata laifi, amma ƙaramin laifi, wataƙila ta uku ma ƙaramin laifi. Amma al-israr, kawai ya kafa idansa ya yi kallon ƙurilla, an gane ko? Ya yi irin kallon ƙurilla, ko ya ɗaga kai ya kalla, ya kuma kalla, ya ta kallo, ya ta kallo. To wannan israr ɗin ya mai da ta mai da ta kabira. Ita as-saghira, duk sanda mutum ya san yayi ƙaramin laifi kuma ya ɗore a kansa, to yana mai da shi kabira. Al-israru ala as-saghira kabira. Shi yasa za ku ga a littattafan fiqhu ana maganar shaida adali. Don ana buƙatar shaida, ana neman adali. To za ka ga cikin sharaɗin da ake cewa Allah ya ce kabira wala yusirra ala saghira. Kada ya zanto yana yin aiki babban na zunubi, kan kuma ya zama yana sagira ko ba tuba, yana ta togewa a kanta. Wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yana ta togewa akan abin da yake da laifi. Saboda wannan togewar da dogewar da dagewar akai da ci gaba da yi, to ya mai da shi ƙarami ne amma ya koma laifi. Aka tuna a karatun baya mun yi magana akan wannan cewa ƙananan laifuka in suka taru suna zama halaka. Nabi yayi misali da ce iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ya ce ina gargaɗin ku da zunuban da kuke renawa. Yayi misali da mutanen da za su yi tafiya, zo suna son za su dafa ruwansu ko za su dafa abinci, amma ba su da wutar da za su, ba su da makamashin da za su kunna wuta. Sai wannan yayi nan ya je ya samo ɗan kire, wannan ma ya je ya samo wani kire, a tattara wannan kirare, ana kunna su da wuta, sai ga cewa wannan kirare sun dafa ruwa, sun dafa abinci, an samu abin da aka ci. Asali da za a ɗauki ƙwaya ɗaya a ce a yi dahuwar da shi ba zai yi ba, amma da aka haɗa su sai suka iya ba da wutar da za a girka abinci. To haka muhaqqaratuz dhunub suke, za su zama ƙanana ne, amma in suna taruwa, suna taruwa, to za su yi ƙarfin da za su halaka mutum. To saboda haka israr ala nazar, an-nazar al-muharram, mutum ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya ci gaba, to wannan yana mai da shi kabira. Kai har ma wani lokaci ya zama akbar min fi'l al-fahisha allati lam yastamir alaiha al-insan. Mutum ya aikata alfasha amma bai ci gaba ba, ya tuba kuma ya yi wa Allah alkawari ba zai ƙara ba. Sai kuma da wanda yake aikata saghira an-nazar amma kuma yana togewa, yana ta yi, to gara wancan da shi yayi fahisha bai ci gaba da yin ta ba, akan wanda shi ya tsaya akan nazar amma kuma bai daina ba. An fahimci yadda muƙarana take? Wancan ya aikata alfasha amma ya tuba, ya tuba, ya yi nadama, kuma ya yi wa Allah alkawari ba zai ƙara ba. Abin da ya yi kabira ce, babban laifi da yi wa Allah. Wannan kuma sagira ce yake yi, kallo yake yi kawai, bai taɓa yin lalata da irin wani ba, kallo da yake yi. To amma kuma ya ƙi dainawa, kullum aikinsa kenan. To kaga a nan gara wancan da shi yayi ya tuba, da wannan shi ko da yake sagira ya ƙi tuba. An fahimta? Saboda irin wannan idan mutum ya riƙe shi a matsayin aikinsa, to zai iya kai shi ma ga aikata shi ita ta alfasha ɗin, kuma ba wataƙila ya wuce ma wannan abin, ya kai shi ma zuwa ga al'ishqil muharram, ya shiga al'ishqil muharram, har ya kai ma ga shirka ma akan wata, ya iya sarayar da imaninsa ma, ya iya asarar imaninsa. Saboda al'ishqul muharram, usuwar baya shiga zuciya ya tamakkuni sai san Allah ya yi karanci, sai imani ya yi rauni. Yayin da imani ya yi rauni a zuciya, san Allah ya yi karanci, to a nan ne mutum zai ɗauki wani abu da yake so ya fifita shi akan san da yake wa Allah da manzansa. Shi yasa Allah ce: "Minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Suna san su kamar san Allah. To suna san su kamar yadda mu'mini suke san, kamar yadda suke san Allah, amma mu'minai suna san Allah fiye da haka. Wato ka hubbihim Allah, kamar yadda suke san Allah. Suna san Allah sannan suna san abin nan, amma mu'minai suna fifita san Allah Akan wannan. To irin wannan Alqur'ani Allah ya ɓaci irin wanda suka shiga irin wannan yanayi da har ma suke rufe ido su manta da dukkan wani haƙƙin Allah da dokar Allah, kamar Imra'atul Aziz, matar Azizu Misr, da irin yadda ta shiga. Qalat wa qala niswatun min ahli al-madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Qad shaghafaha hubba, san sa ya rufe mata zuciya, san sa ya rufe mata zuciya. To kaga wannan ishq ne muharram, soyayya ce wacce ke ta haram, kamar mutanen Annabi Lut da suke neman maza, da ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, ce suna cikin bayansu suna ɗimuwa. Wato har Allah subhanahu wataala ya suranta abin da suke da shi da tsananin neman maza, da cewa ya zama sun zama kamar masu maye, kamar wanda suka sha giya suka bugu. To duka idan mutum ya zamo irin wannan ne, to zai zama qalbuhu asira hadha al-ma'shuq, ya riga ya bada zuciyarsa ga wanda abin da yake so yake bege, sai abin da ya sa shi, sai abin da ya to kuma duk abin yana faruwa ne daga annazara, daga kallo, daga nan ne abin yake ɗarsuwa a zuciya. Shi yasa Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, nabi yake cewa kutiba ala ibn adama nasibuhu min az-zina mudrikun dhalika la mahala, fal'aynani zinahuma an-nazar, wal udhunani zinahuma al-istima' wal lisan zinahu al-kalam, wal yadu zinaha al-batsh, wal rijlu zinaha al-khuta, wal qalbu yahwa wa yatamanna wa yusaddiqu dhalika al-farju wa yukadhibuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an rubuta wa ɗan adam kasansa na zina. Wato kowane ɗan adam yana da kasansa na zina, kuma sai ya riski wannan kasan nashi ba makawa. Shi ne annabi ya ci gaba da bayani ce fal'ainani zinahuma nazar, idanuwa zinarsu shine kallo, kallo shine zinar ido. Wal udhunani zinahuma al-istima', kunnuwa kuma sauraro, sai ya riƙa jin maganganu na batsa wanda ba su dace ba, to zinar kunne kenan. Sannan kuma al-lisan zinahul kalam, harshe kuma magana, magana ta batsa, magana ta rashin kunya, wannan shi ma zinar harshe ce. Sannan al-yadu al-batsh, ya sa hannu ya taba, ya damƙa, ya kama da hannunsa, shi ma zinar hannu ce. Sannan ar-rijlu zinahu balmash al-khuta, tattakin da zai yi ya je gurin da ake yin wannan lalatar, ko bai yi ba wannan tattakin, shi ma laifin zina ne. Wal qalbu yahwa, kuma zuciya tana so, tana fata. Wa yusaddiqu dhalika al-farj aw yukazzibu, idan kuma daga ƙarshe farjin sa zai gasgata abin, wato abin ya faru a gaske, ko kuma ya ƙaryata abin, wato ya ƙi yadda abin ya kai ga haka. Saboda haka shari'a ta datse duka wata hanya da za ta kai mutum zuwa ga fadawa cikin wannan alfasha. Shi yasa Allah da ya tashi ta'bir ya ce wala taqrabu az-zina, wala taqrabu, kar ku kusanta duka wani abin da zai ƙara kusanta ku zuwa ga wannan abun, kada ku yi shi. Kallon fina-finai, karatun mujallu, kallon hotuna, duk wani abu, bin wasu maganganu, hirarraki, duk wani abin da san zai tayar maka, zai motsa maka sha'awa har ya kai ka zuwa ga wannan laifin, kada ka kuskura ka yi shi. Musulunci ya haramta wannan saboda a datse hanyar da za ta kai ka zuwa ga fadawa cikin abin da aka hana. Wa akhraj al-Imam Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul wala al-mar'atu ila awrati al-mar'a wala yufdi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahid wala tufdi al-mar'atu ila al-mar'ati fi thawbin wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace baya halatta namiji ya kalli al'aurar dan uwansa namiji, kamar yadda baya halatta mace ta kalli al'aurar ƴar uwarta mace, kuma baya halatta namiji da namiji su shiga bargo ɗaya su kwanta su rufe da bargo ɗaya, kamar yadda baya halatta mace da mace su shiga bargo ɗaya su rufa. Wannan duka yana nuna maka yadda musulunci ya riƙa share dukkan wani abu da zai jefa mutane cikin aikata abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. Duka wata wasila wadda za ta kai su zuwa ga aikata sabon Allah, musulunci duk ya biya toshe ta. A yau kuma in kuka kula, tsare-tsaren duniya da siyasar duniya ƙoƙari ake waɗannan abubuwan gaba ɗaya a tunkuɗo su, a bankaɗo su, a shigo da su cikin al'umma. Duk wani abin da musulunci ke cewa ayi kaffa kaffa da shi, ayi nesa da shi, to yau kuma shi aka ɗauka a matsayin wayewa.
Shi ake promoting, shi ake tallatawa, wasu ma ta ce hanyar neman abincinsu. Shiga ta fitsara, yaɗa hotuna na fitsara, na baɗala, maganganu na baɗala, na fitsara, tsara shirye-shirye, fina-finai, waye, duka ya zama yanzu su ne hanyoyin da ake gani hanyoyi ne na samun kuɗi. To za ka tsara, za ka kwatanta yanzu rayuwar da ɗan adam yanzu ya koma da rayuwar da Allah subhanahu wataala ya tsara masa yayi a cikin kundin littafinsa, ya za ka kwatanta su yanzu? Sun yi hannun riga. Shari'ar Allah ta yi wani wuri, mutane kuma sun yi wani wuri. Abinda Allah yake cewa haramun ne a wani lokacin ko wasu mutane ma suke so a yi wa ma abin, a ɗaure wa abin gindi ma, da zama da ma ana ware wa shi kansa wannan abin da fitsara, a ware masa wasu kuɗaɗe a budget ma a taimaka masa. Ba wai magana a yaƙe shi ba, a'a, amma taimaka masa a fito da mata da 'yan mata da samari a ɗora su akan wannan hanyar, ce hanya ce ta neman kuɗi. Mutum yana yin bidiyo na baɗala, na rashin kunya, a ce ai yana samun alheri saboda yana da followers, akwai masu bin sa, yana samun kuɗi, YouTube suna biyan sa. Shikenan kuma a zo ana hira da shi, to yaya kake kana samun kuɗi, nawa kake samu, kaza kaza. An kai an kawo shi, an gayyato shi a kafan watsa labarai, ana hira da shi, wai ya faɗi irin kuɗin da yake samu. Ba don kuma saboda a tunzura na gida su ce to ga hanyar neman kuɗi, ku ne kuka zauna idan ki sa hijabi, ki sa sutura mai kyau, to ga wanci ga irin kuɗin da take samu saboda hotunan ta kawai da take sawa a cikin abin nan a kafofin sadarwa na zamani, ga irin yadda take samun kuɗi. Shi yasa Allah ƙarshe ce zalika azka lakum wa athhar, zalika azka lakum, wannan shine yafi muku tsarki. Wannan abin da Allah ya ce ku yi ɗin nan shine zai sa ku tsarkaka, ku tsarkaka, zukatanku su tsarkaka, ku zama tsarkakan mutane, ku zama mutane na kirki, ayyukan ku su tsarkaka, da zanto babu ayyukan laifi da baɗala da saɓan Allah a ciki. Da Allah subhanahu wata'ala kuma da ƙarshe ya muku kyakkyawan tanadin lada ranar gobe kiyama, kamar cewa wal hafizina furujahum wal hafizati wa dhakirina Allah kathiran wal dhakirati, yace a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin wata gafara da lada mai yawa, da cewa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. Ce idan za ku tambaye su wani abin amfani, ku tambaye su ta bayan shamaki, kar ku ce sai kun yi gaba da gaba, a'a, ku yi magana ta bayan shamaki, ta bayan ƙofa, a maiko muku, a turo muku yaro ya kawo muku. Allah sai ce zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, wannan ya fi tsarkaka ga zukatanku da kuma zukatansu su duka su matan. Saboda haka ghaddul basar da hifzul farj yana taimakawa wajen nisantar najasar zunubai, najasa ta zunubai. Zunubi najasa ce, kamar yadda kafirci yake najasa. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Haka zunubi shi ma najasa ce. Me zai sa ka samu tsarkaka shi ne ka yi nesanta kanka daga zunubi, ka nesanta kanka daga zunubi, sannan ka yi ayyuka masu kyau. Kyawawan ayyuka suna taimaka maka wajen zuciyarka ta tsarkaka, zuciyarka ta tsarkaka, kyawawan ayyuka. Shi yasa ka Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Haka duk mutumin da zai aikata alkhairi, zai guji sharri, to tsarkake zuciyarsa yake, kuma tsarkaka yake daga zunubi, tsarkaka yake daga zunubi, kuma ayyukansa suna ƙara tsarkaka. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Gobe insha Allah za mu ɗora. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi da kuskure Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.